Asiyuni yake? Ku kalle shi yana nan ga YouTube. Wai yanzu dan uwansa Abdul Jabbar yayi katobara, ya ci mutuncin magabata, malamai magabata irin su Imam Bukhari. Ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah kansa. Yanzu cikin ku don Allah duk wanda an kace ma dan liwadi, an raga mai dan liwadi fa. To wannan kalma Abdul Jabbar ya jiwa ga manzon Allah. Wannan kalmar wai Qasiyuni don yana munafiki. Wai yanzu ba manzon Allah zai kariya ba, ba aqida ta musulunci zai kariya ba, sahabban manzon Allah zai kariya ba. Wai dan uwa ne yanzu Abdul Jabbar ya yi manzon Allah gari, ya yi duk sahabbai. Wai dan uwa ne zai kariya, a yi ma Abdul Jabbar wani adalci za a yi mai? To a yi mai adalci a ƙyale shi ya ci gaba da cin mutuncin sahabbai da manzon Allah. Qasiyuni don kada ɗan iska, don kada mutumin banza, tsohon banza. Yanzu kaninka ya yi manzon Allah. To in ka ce mallaman ahli sunna kiya suka yi da Abdul Jabbar, to shi ko Shehu qaribul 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 lahi fa, shi ma kiya yake da Abdul Jabbar, ya faɗi ya ce ba za mu yadda a mai da Kano dandali da zagin sahabbai ba. Shi ko biza ka cewa shi ma makiya Abdul Jabbar ne. Don haka Qasiyuni munafiki ne, ku kalli huska ce, da ganin huska ce kaga munafikin Allah. Allah ya la'ani Qasiyuni, Allah ya wadda halin Qasiyuni, Allah ya ɗebe Qasiyuni albarka, Allah ya walakanta shi, ya mozanta shi, ya haɗa da shi da Abdul Jabbar duk ya halakar da su. Ya albarka Qasiyuni mutumin banza da tsuhanka, ka zo kana ko ubanka yarshin gaskiya kamata a kare shi balle kaninka. Yanzu ka nuna Abdul Jabbar, daraja Abdul Jabbar gare ta ta manzon Allah. Duk zagi da jafa'in da Abdul Jabbar yawa manzon Allah kariya ta haka. To zo ka kare, ka zo in za a zama a zauna tare da kai, ka to ka amsan mai, ko ka zo ka taimaka mishi. Yazo wai wasu mutane rikicin Kano, wasu mutane ba ƴan ƙasa, to tai ka tambayi tarihin kuka je, ai kuma ba ƴan asalin Kano kuke ba, zuwa kun kai. Balle ka ce mu wani wai zuwa yayi. Duk wanda a Kano in an ka bi asali tiryan tiryan ba zuwa yayi, duk kowane ne. To Allah ya shirye da mu. To mu tai don haka zaman nan jazamun ne biyan jakin kuturu sai an yi shi. Don ba za mu mutu da waɗannan maganganu cikin zukatanmu ba. Dole sai an ja Abdul Jabbar, kuma musamman shi ke cewa a yi mai adalci a zauna da shi. To don kuma yanzu kun san abin ban mamaki, Abdul Jabbar ya ɗauki lauya, shi ya tura lauya ta yi kotu a dakantar da zaman. To don me? Ya nuna ashe mace ne, ashe ɗan iska, ƙaramin ɗan iska ne. Waɗannan malaman Kano kuma ko malaman Kano matasa, su manyan sun ce Abdul Jabbar ya yi musu ƙarami. Ga ‘ya'yansu, ga almajiransu, kai Dr. Rabi'u, kai wanga mi sunan gudan Alƙasim, ku tai ku iskan mai, ku ai yara, ku tai ku iskan mai. Su manyan sun ce su babu ruwansu da Abdul Jabbar, ya yi musu ƙarami, ya yi kaɗan. To matasa an ka sawo ma ka ji tsoro ka tura lawai kotu a jaye, don Allah a jaye zama a dakantar da zaman. Ni gani nan kuna tunowa kwamitin fatawa na Najeriya an ka tara mana Sokoto. An yi ko ba a yi ba? 2001. Da ana ganin mun ɗebo, to ku bari in lisa muku me lahinmu da an ka jawo mana kwamitin fatawa na Najeriya. Wai mun ce Allah na sama. Ƙarya ce Allah bai sama. In bai sama yana gidanku. In ka ce baya sama yana gidanku, to yana gidanku. Wai mun ce Allah na sama shine laifinmu. Yanzu ga me ya aqida ta? Allah na sama. Har yanzu ban sauka da gare ta ba. To kuma aqida kuke nan ko? Allah na sama. Kun bai gushe ba yana sama. Kuma zai ci gaba da sama saman. Saman mi? Can sama al'arshi. To shine laifinmu na farko. Na biyu mun ce ana sallar takalmi. Sallar takalmi hawanka. To ko cikin malaman musulunci ko mazhabin malikiya sun musanta sallar takalmi? To amma kaga saboda lalaci, wai shine laifin mun ce ana sallar takalmi. Mun ce mi mun ce haka dai an ka tara laifuka guda 17. Sai an hakire kwamitin fatawa, ana ganin za a nelin ɗin mu down. Mu ba malaman Sokoto, kaga malaman Sokoto ya kamata tun nan Sokoto mun kai da awa aiko? To mu saboda ana son a ci mutuncin ba malaman Sokoto an ka tara mana ba. Kwamitin fatawa na Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Kun san Sheikh Sharif Ibrahim Sale ko?
To shi ne ciyaman na kwamitin fatawa na Najeriya, ina ganin har gobe kuma. To da shi da Shehu Ɗahiru Bauchi, kun san Ɗahiru Bauchi ko? Madalla. Da Shehu Ɗahiru Bauchi da Justice Bashir Sambo, alƙalan Abuja, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Justice Bashir Sambo. Sannan da wani malami majalisar sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano ya bada wani malami da cikin malamai nai da shi. Sannan da Chief Imam na Katsina, shi kuma sarkin Katsina ya ba an aika mai ya bada malami da Katsina ya taho. Sannan da Chief Imam na Ogun na Abeokuta, da shi wani Bayarbe. Sannan da marigayi Sheikh Sanusi Gumbi, Ahmad Muhammad Sanusi Gumbi, da wa kuma da sauran malamai dai. Sannan an ka hada da malaman cikin gida, marigayi sarkin malamai Buhari Sirin Dawa, marigayi Dr. Umar Bello shine sakataren kwamitin. Kun san Dr. Umar Bello ko? Da sarkin malamai na yanzu Mallam Yahaya na Mallam Boyi. Can ma mun kai sabo, ga kujera ce ga ni zunna kusa ga Mallam Yahaya. To haka an ka shirya, an ka ce an hagayyato mallamai, kwamitin fatawa gaba ɗaya na Najeriya an ka ɗauko muna don a taho a yi mana mailatan wahida. Lokacin nan muna ina, ba a ba mu dama irin wadda an ka ba Abdul Jabbar ba. Ai wanga ya ce Ganduje ya ba da dama sati 2 a ta yi bincike ko kowa ya shirya. Mu ko kwana guda ba a ba mu dama ba. Kuma ba mu ma gida, muna gidan yari. Mun yi watanni gidan yari mace kamar kusun masallaci, muna gidan yari. An yi sallar la'asar, muna arwallar sallar la'asar, sai an ka ce DC shugaban gidan yari yana kiran mu, deputy controller na prison, shi da shugaban in cajin gidan yari. Mun yi alwala ba mu yi sallar la'asar ba, da ni da Malam Musa Lokuwa mun ka tafi. Gar ta malam, idan gane da matsalolin da kun ka zo da su, gwamnati ta ce a tambaye ku, ana son a gayyato mallamai, kun yadda a gayyato mallamai ku yi zama da su? Duk ce sosai mun yadda. Ashe wai ko da aka yi mana wannan tambayar, malaman tun jiya suna Sakkwato, tun jiya suna Sakkwato, an kwasu kasusuwan Bello ya ba inda ka caba take an basu, suna can suna saurari. Sun saurara yanzu sun yi amin ɗin kansu da makaman da za su harbi Bello ya da su. Sai an kira mu da la'asar, mun yi alwalar la'asar. Kun yadda? Nice mun yadda. An ka ce to insha Allah gwamnati za ta gayyato mallamai. Nice Allah ya kai mu wannan rana. Sai mun ka dawo mun kai sallar la'asar. Ana gama sallar la'asar sai ni kire wani ma'aikacin social welfare na gidan yari. Nice ya taho nan ya faɗa makane na Kasimu ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai ni rubuta littafin da nika so a ɗauko mini gida. Don haka marece ya kaga sai gobe in Kasimu zai kai mai abinci da rana za a zuwa da littafan. Gobe tun da sahi muna kari an ka ce mu taso. Muna karin kumallo an ka ce mu taso. Mun ka taso kawai sai daga abubuwa abnormal, an sa ododi da yawa, an ba da motoci su yi mana escort. Sai ni ce a to kila kotu za a kai mu a bashe mu beli don mu tai mu shirya mu muƙabalat. An ka zo ko sai daga an wuce. Ni ce okay to ina ganin gwamnan house za a kai mu mai one on one da gwamna. Ni ce ma Mallam Musa ina roƙonka don Allah ko kala haka ce ka bani da shi. Ashe duk ba haka bane. Muna zuwa sai an kai mu Lodge 1 na masaukin shugaban ƙasa. Ana zuwa da mu an ka shiga sai an ka samu wani ɗaki sai an ka kulle mu, da ni da Malam Musa da oda guda, sai an ka kulle mu da waje. Ododi sun ka to bakin kowa don kan mu gudu sun ka tare. Shikenan sai an ka buga an ka ce to an zo da mu, mallamai suna Giginya Hotel, sai an ka aika civilian bus ta kwaso su. Sun ka ta wannan conference hall na nan Lodge 1. Sun ka sai da sun ka zan seated, kowa ya zauna kujera biyu ɗai kamar yawan teburin nan, ni tawa kujera na nan, ta Mallam Musa na can opposite side. Ba amma bari mun ka zauna don ka guda ya taimaka mu guda. Mallam Musa na wancan gehe, ni ko ina wanga gehe. To sai an ka buɗo mu. Ni na matsu, wai me zai faru ma? Muna zuwa sai an ka buɗe mu, mun ka tako mun ka ta ana buɗe ƙofar conference hall, wanda ni fara ido biyu da shi Ɗahir Bauchi. Ina kallon Ɗahir Bauchin ci alhamdulillah mun ci nasara. Kun san dalili? Saboda na farko dai tsoro ya shiga. Sannan yaudara ta shiga, kullum kai yaudara babu Allah tare da kai. Yaudara ta shiga, ba haka aka muƙabala ba. Ko Fir'auna da zai muƙabala da Annabi Musa sai da an ka zauna an ka yarjejeniya. Yanzu adalcin Fir'auna shugabannin jihar Sokoto sun kasa yi.
Adalcin da Fir'auna, duk kafircin Fir'auna yawa Annabi Musa adalci zai hada muƙabala, amma shugaban jihar Sokoto na lokacin sun kasa wannan adalci. Nice Allah na tare da mu. Sai mun ka zo an ka ce ga kujera nan in zanna, shi kuma Mallam Musa ya zauna can, shikenan. Sai an ka ce yayi addu'a, ɗaya rubuce yayi addu'a. Sharif Ibrahim Sali shi ne chairman. Sai an ka fara, za mu karanto muku laifuka, ku cire wanda ba ku san da su ba. Ana karantowa na farko, kun ce Allah na san, nice lalle mun faɗi. Kun ce kaza, nice gaskiya ne. Cikin 17 biyu kawai mun ka musanta. Mallam Musa Luko ya ce bai san da su ba, nice a ni na faɗe su. Su kuma ga kasa ɗina an ka same su. Mallam Musa Luko shi ke abin ga. An ka ce Mallam Musa Luko ya ce a shi bai san, nice a ni na faɗe su, na faɗe su kuma yana da dalili. An ka ce tsaya bar dalilinka. To wace maza ba ku kai kaga abin da sun ka tsammani mu ji tsoro. Ga manyan mallamai gaba gare mu, iyayenmu mu rikice, su zuwa gaba ba alamar firgita tare da mu. To yanzu ya za a yi a rabu da mu lafiya? To akwai wani tsohon malami nan da ya ba su shawara, marigayi Sidi Attahiru. Sidi Attahiru ya san wanda Abdullahi Yabo. Wata rana ina aiki a Argungu Local Government, na zo amsar notification of promotion na Local Government Service Commission. Ko wani zo ba a ƙare ba, an ka ce in jira har gobe, na ga da in tahiya bu in dabare in kwana nan. Sai ni rashin sa'a, ran nan aka karatun littafin Taysirul Aziz Al-Hamid gidan Sidi, ran nan aka taro. Shikenan ba ko da zo ai sallar isha'i ne, sallar isha'i sai da tayar na cin abinci cikin masallaci, da an kare fara karatun Taysir za a yi, kitabut Taysir. Sai ni zo sai ni mai sallama, assalamu alaikum, waɗanda an sun kace maraba. Sai na samu wurin na zane ya kare, nice na yi sallama an ce maraba, ya ce eh laifuka gare ka, nice ina iya kare kaina kana, ya ce a haɗa kaya. Shikenan sai muƙabala. Da bakin nan mun ka zanna da ni da Sidi mun haka ma kalubalantar juna, mun haka muƙabala sai da 12 dare ta buga. To shi ya taddan masida ta yaro hankali. Kaga babu dai wani notice, ni notification of promotion dina da taho amsa. Yanzu an kirkiro min laifukan, amma wallahi haka sannan ka diba girman Sidi Attahir da Bello Yabo. Ko haihuwar bariki ka san Sidi Attahir ya haife ni kan ko? Wallahi haka da zanna ne huskanci Sidi har 12 dare ta buga. Da ya ga 12 ta buga sai ya ce to wanga in muna kai sahina bai yadda. Sai ce gawar ta malla ubanmu hake dare yayi ka shige. In nan in akwai mai iya jaya tsaya mu ci gaba. Sai ya ce duk wanda ya san ya zo don Allah kai ya tsaya saurare ne. Sai an kai diyi an kawace. To ya san Bello ya don haka sai yabba ku an gayyace shi ya ce a shi baya zuwa. Amma zai ba su shawara biyu. In kuna son ku tashi lafiya, kar ku bari Bello ya bai magana. Saboda shi hujja ta tana nan ga kai ne, duk inda yake da hujja ta yake. Tsugunnin Bello ya bi da tsohon ku, in kun ka bari Bello ya bai magana wallahi zai kashe ku. In ku ya kashe ku kun san an yi abin kunya, don haka ku bari ya magana. Musa Lukuwa shi adda yadda dama dama, shi kuma duk maganar da za ku yi da shi ku yi da baki, kar ku bari ya ɗauki littafi. In ya ɗauki littafi shi ma ba ku imai. Su a shawarwarin da sai da Attahir ya ba su, kuma su an ka bi. An ka zo an ka zauna. Mu kwamitin fatawa an ka tara mu na gaba ɗai na Najeriya. Balle kai da an ka ce matasa, yara matasa na ahli sunna ka ɗauki lawyer. Kai wanga ya kai shegen ɗa. Kuma shi ne ke cika yana bacewa, a zo a zauna, a zo a zauna, yo za a aika. Wallahi duk burga ce. Yanzu ko mata ta gano ashe matsoraci ne, burga ce kawai yake filin mushe. Asiri ne ya to, me ana ɗaukar lawaya? Ni na rince da Allah na matsu Lahadi ba ta yi ba. Sai ga sanarwa ɗaya ranar Juma'a da na ji sanarwar jin ni wallahi kamar an daka min mashi ga kan zuciya. Don wallahi wada bani shakkun cewa akwai Allah, haka wallahi bani shakkun turmuza Abdul Jabbar za a yi da hujjoji. Ba za yadda za a yi Abdul Jabbar ya fita ba. Kuma ba shi ba, duk wani mai ra'ayi irin nashi ya zo da duk wanda adda ra'ayi irin nashi ya zo da su. Cewa ya ci duk abin da ya gani cikin littafin ahli sunna wallahi ƙarya ya kai. Mu ne ahli sunnan ko waɗannan littafan mun fi shi sanin su, ba mu taɓa ganin waɗannan maganganu ba cikin su, don a ƙarya ya kai. Amma in ba ƙarya yake ba ya zo a zauna. Kuma zaman nan ya zama dole, don bai barin mu da wanga bakin cikin mutu da shi, dole sai an yi zaman nan. In ba haka ba ko mu tsaye dan mai hukuncin da Allah ya ce awa wanda ya zagi manzon Allah.
Don haka hukuma ya yi muku sauƙi ku jawo mana shi girgir a yi zaman nan da shi, wallahi shi a sauƙi. In ba haka ba za mu zo mu yamu tsakano. Kun ji, Allah ya shiryar da mu. Dama mutanen Sokoto jikokin mujahidai ne, ku tambayi 'yan Shi'a. Shi yanzu ba bakun shiga Shi'a ba ne, to ya tambayi 'yan Shi'an na asali yaya Sokoto ya sun ka kwashe da Sokotawa. Da an ka ce gwamnati ta ce sun gagare su, barade suna sun ka ce to ku sun ka gagare mu ba. Na faɗa muku sa an kai an kare masallacin Bello da baradin sunna da su kowa da makami an ka ce a kulle, kuma waɗanda adda makulli su tahiyar su. An kai kwashi ba daɗi da bakin ran nan 'yan Shi'a ba su saki taka masallacin Bello da na Shehu ba. Ba an ce sun gagari gwamnati ba. To balle wanga shedanin ƙauye ƙaramin ta ƙadari. To Allah ya shirya da mu. Mu ga karatu. Ina mun ka aje? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma adana Allahu li shay'in kama adana li nabiyyin hasan as-sauti yataganna bil qur'ani yajharu bihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce ma adina Allahu li shay'in, Allah bai taɓa sauraren wani abu ba. Duk cikin maganganun da mutane ke yi, ba wata magana da Allah ke saurare. Azina bi ma'ana istama'a. Mun yoshi ba ya aiko? Ma adina Allahu li shay'in, ay mastama Allahu li shay'in, Allah bai taɓa sauraren wani abu ba kama azina, irin saurarin da yake yi, kasta idanihi linabiyin ga annabi hasanin sauti, mai kyawun sauti in yana karatun ƙur'ani, ya taganna bil ƙur'ani, wanda yake yana rera alƙur'ani, ya jaharu bihi, yana bayyanar da karatun. Ba wani abu da Allah ke son saurare kamar annabi mai kyawun sauti. Yanzu duk da yake nabiyin ya zo ni kira na wani annabi ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi mutum ne mai kyawun sauti yana karatun Qur'ani. To ba abin da Allah ke son ya saurara kamar annabi mai kyawun sauti ya taganna bil Qur'ani, wanda yake yana rera alqur'ani, ya jarbi yana bayyanar da shi.